Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan irin yadda ƙungiyar AES a yanzu haka take yunƙurin sauya waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Sai dai kuma akwai wani abu wanda a yanzu haka ya addabi mutanen ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka ake so wannan ƙungiya ta AES ta yi maganin wannan al'amari, wanda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane a kodayaushe burin da suke shine a yanzu haka su ga cewa sauyin da ake samu a waɗannan ƙasashe mutane da yawa sun amfana da sauyin. Haka zalika kuma mutane da yawa a yanzu haka burin da suke a kodayaushe shine su ga cewa canje-canjen da ake samu ya zamto a ce yana kawo sauyi a kan matsalar tsaro. Sai dai a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso babu abin da suka fi ƙorafi, musamman ma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Babu abin da mutane suka fi ƙorafi dangane da ƙasar face rashin tsaron da ake fama da shi, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan alkhairi akan shugaban ƙasar Nijar ɗin, domin suna ganin cewa yana fafutuka ta musamman wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a wannan ƙasa. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, wasu al'amura da suke faruwa in dai baka saurari waɗannan rahotanni ba, ba za ka sani ba, duk da ka kasance ɗan ƙasar Nijar ɗin ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ɗin, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, domin a yanzu haka ana samun ci gaba mabambanta a waɗannan ƙasashe na AES, kuma a yanzu haka wannan ƙungiya tana fafutuka wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum. Da dama ku yi sharing, ku yi partage. Ina da sako mai muhimmanci zuwa Nigerian duka. Haraka ta 'yan bara. Na samu different person waɗanda sun kai mini magana akan 'yan bara. Waɗanda sai sir suna da preuve. Zan gaya muku wani abu. 'Yan bara, 'yan mata waɗanda kun ka gani, wannan journalist ya yi interrogation kinsu, majorité kin da ku gani nan ga a Abidjan, majorité kinsu ba 'yan Maradi ne ba. Mu 'yan Nijar, mu ne za mu tashi yanzu mu wanki kanmu. Na samu renseignement à gauche à droite na mutane da sun ka bani preuve, sun ka ce hakikan waɗannan mata majorité kinsu cewa suke su 'yan Nijar ne, amma ba 'yan Nijar ne ba, ba 'yan Maradi ne ba, 'yan Najeriya ne. 'Yan Najeriya ne. Ni na samu wanda ya ce mini inda suka tura kuɗi, kun san ana tura nan ga kuɗi ga Nita da Amana. Garuruwan da suka ba sunayensu ba babu su cikin Nijar, cikin Najeriya ne, cikin jihohin Zamfara ne da Kano. Sadi iyaka da Nijar, waɗanda akole da Nijar.
Waɗanda sun kai mini magana sun gani da idanunsu, kuma wasu cikinsu agence ne waɗanda ma ka tura kuɗi. Kenan a bincike harkar da kyau sosai da sosai. Ba mu ce duka 'yan bara 'yan Najeriya ne, akwai 'yan Nijar cikinsu. Mai waɗanga mata masu zakkuwa da yara kanana da cikuna, majorité kinsu 'yan Najeriya ne. Yau kwana biyu mutane na yi mini magana, ban samu dama in yi bidiyo akan wannan abu. Kenan wanga journaliste wanda ya zo ya yi ta musu question ne, ban kama sunanka, bawan Allah, ka yi hankuri. Ka zo wurin renseignement na garuruwa, in wata ta ce maka ita 'yan Maradi ce, akwai 'yan Maradi bisa TikTok. Mutane da yawa sun san kauyukan Maradi. A tambayi su, ke cikin Maradi wane kauye ke? To babu ɗan Nijar wanda bai da kauye. Dukan mu 'yan Nijar, in ka bincike mu, muna da département ne, daga département sai kauye sai village. Nan ga cikin TikTok babu wanda zai zakkuwa bisa TikTok su ce shi ɗan Nijar ne kuma ba a san garin su ba. Impossible. Kenan a tambayi su, sun kace su 'yan Maradi ne, a tambayi su can Maradi mi sunan garuruwansu. Majorité kin su karya ta suka yi, suna azama Maradi karya. Ba 'yan Maradi ne ba, 'yan Najeriya ne. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing kin bidiyon nan, ku yi partager kin ta. Bidiyon ne sun yi nesa, sun zo inda ba ku tunani, insha Allah. Sun zo ga haut conseiller, sun zo kuma ga shugabanni a Nijar. Za a ɗauki mataki, parce que wanga abu na bata mana suna a nan Côte d'Ivoire. Assalamu alaikum. Mon général Abdourahamane Tiani, baban talakawa, babanmu, président kinmu, le bien-aimé. Yau shina Maradi, insha Allah, yanzu a 8 heures kinga ana jiran shi a l'aéroport kin Maradi. Ana kira Maradawa duka zuwa tarbon shugaban kasa mai albarka ga sallah ta dashen ice da aka yi a Maradi bana, insha Allah. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partager. Muna tare. Allah ya kare kasanmu, Allah ya ba mu haɗin kai duka Nigériens, Allah ya kauda mana duka masalsalu da 'yan ta'adda da munafukai waɗanda ba su son zaman lahiya cikin kasanmu. Vive CNSP pour toujours.
Taro yana can ya fara ɗaukar harami, wuri ya fara cika. Ana jiran Général mai girma Abdurrahman Tchiani. Kuna gani ga hoto nan, ga hilin da za a taruwa nan wurin. Kuna ga mutane sun fara hallara, ga latijawa, ga komi da komi, 'yan garin na fa MPT har sarakai suna wurin nan, na rantse da Allah kuwa. Su sarki har sun kawo. Kai, ana jiran mai daraja Abdurrahman Tchiani, baban talakawa, kuma shugaba ga 'yan Nijar, shugaba adali, wanda ya zo don gaskiya, wanda ya zo don domin Nijar ta ci gaba. Yau shine da kanshi zai sauka cikin birnin Maraɗi wurin wagga sallah. 'Yan garin na fa MPT, babanmu kenan, sallar dashen itace. Ga wuri na wanga taro za a yin shi ba a taɓa yin irin shi ba cikin Nijar. Taro da irin wanga a Nijar ba a taɓa yin irin shi ba. 'Yan garin na fa MPT, Baba Fandi Tchiani, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ana nan taro ya fara kankama, lattijawa, suwaye, maiya, kowa da kowa ya fara hallara wannan wurin dan biki ne na wagga sallah da za a yi. Ba a taɓa yin irin shi ba. Déjà dama wasu ministocin suna nan wurin. Tun kawo kansu tun shekaran jiya tare da Lamine Zeine. 'Yan garin na fa MPT, partagez la direct, Maraɗi kwalliya, la capitale économique. Yau za ta yi babban baƙo, mon général.
Jama'a, assalamu alaikum. Na sake dawowa dai kan magana yaro wannan wanda ya zagi gouverneur.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka daga dai yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Malin da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda duk wanda ya kasance yana cikin wannan ƙasa yana burin cewa wannan ƙungiya a ce ta haura matakin da a yanzu haka mutane suke tunani, domin mutane da yawa a yanzu haka suna tunanin cewa wannan ƙungiya fa babu inda za ta je, haka zalika babu wani sauyi da za ta kawo.
Amma kuma a yanzu haka duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa, tabbas zai tabbatar da cewa wannan ƙungiya fa tana kawo sauyi. Haka zalika kuma wannan ƙungiya tana kawo wasu al'amura waɗanda za su amfanar da 'yan ƙasa da kuma mutanen da suke cikin ƙasar gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi a ƙasashenmu gaba ɗaya, domin a yanzu haka fatan da ya kamata mu yi kenan. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana murna da mulkin sojan da ake gudanarwa da kuma yadda mutanen ƙasa suke amfanar da al'amura a cikin wannan ƙasa. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake gani wannan gagarumin al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya ci gaba da kawo sauyi, mutanen ƙasa su amfana, haka zalika ita ma kanta ƙungiyar ta samu lambar yabo a wurin ƙasashe, domin a yanzu haka mutane da yawa sun san cewa wannan ƙasashe gaba ɗaya burinsu shine su gudu tare su tsira tare, kuma sai gashi Allah yana taimaka musu a koda yaushe, domin zuciyarsu babu wani baƙin ciki ko kuma ƙyashi. Haka zalika gaba ɗayansu suna zaman amana da ladabi da biyayya. Hakan ne yasa a yanzu haka Allah yake taimaka musu suke samun ci gaba ta ko'ina. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Sannan mai sauraro, muna jiran amsar ka a ƙasan wannan bidiyo. Wacce shawara za ka iya ba wa waɗannan shugabanni akan al'amuran da suke gudanarwa na yau da gobe a cikin wannan ƙasa gaba ɗaya? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Sai mun ji daga gare ka.